Kundin Hausa Novels.
Ƙayar ruwa. Babi na 48. Har yanzu Imam na hannunsa, hawayen da suke kafa tun ɗazu suka gangaro min. Ban iya ɗago kaina a jikin bangon da nake ba na ce masa, kar ka yanke hukunci cikin fushi, don Allah kar ka yarda da zancen zuciyarka. Aƙalla ya kai cikakken minti 1 kafin ya buɗe baki ya ce da ni, ki sauko ƙasa, gidanki ake, kar ki ɓata mana lokaci. Ya yi magana da wata iriyar murya yana juyawa. Ni kuma na dubi Anti Na'im na ce, ki yi haƙuri, kin zo gidanmu babu yadda yake. Ki yi haƙuri, kin zo gidan namu babu daɗi, ga a yanda yake. Ta kama ni ta zaunar da ni ta ce, Sa'ida, ai lamarin duk na rasa ta cewa. Miƙewa nai a dabarbarce zan fita, sai ta dakatar da ni wajen riƙo hannuna. Ɗan kwalina da ke ƙasa ta durƙusa ta ɗauko ta ɗora min, wanda ni sam na manta ma da batun ɗan kwali. Rumana na kuka sosai ta riƙe hannuna tana ce mata, anti dan Allah kar ki kai musu anti, kar ki kai musu ita. ‘Yan sanda ne suka zo kuma Iyam ta ce tafiya za a yi da ita. Ni ma ta kawo tana cewa anti kar ki je, anti kar ki je. Fita kawai na yi fu kamar iska. Fita kawai na yi fu kamar wacce iska ke hankaɗa ta. Fita kawai na yi fu kamar wacce iska ke hankaɗa ne. Wanda bai sani ba kuwa cewa zai ga mahaukaciya nan. Anti Na'im ta biyo ni da sauri tana riƙe da ni saboda nema nake na faɗa a matattakalar bene na gangara waje. Anti Na'im ta biyo ni da sauri tana riƙe da ni saboda nema nake na faɗi a matattakalar bene, saboda nema nake na faɗi a matattakalar na gangara wajen sauka. A falo na tarar da abin mamaki da akasinsa. Na yi matuƙar kaɗuwa da folis ɗin da nake gani. Sai dai fa yadda na gansa da sauran mutanen da ke falon ba ƙaramin amsa zuciyata ta yi ba, wanda ta kai ga har sai da na kai hannu na dafa ƙirjina. Shi ne a tsaye a tsakiya rungume da yarinyar da ta mutu. Sai ita Zahra'u a kan kujera, ina da Marwiya a kusa da ita sun riƙe ta, alamu iface-iface take faman yi. Su kuma tawagar Iyam duk suna tsaye ƙofar ɗakinta. Daga gefe malam ne tsaye hannayensa harɗe ta baya, kansa sunkuye a ƙasa. Sai abbana shi ma a kusa da malam ɗin, ƙwayar idonsa cak a kaina. Na girgiza sosai da ganinsa don ban san da zuwan nasa ba. Can kujerar bayansa Ummani ce zaune ta rufe fuska da mayafi, daga gani ka san kuka take, har da siya Shek da ya Imam. Daga bakin ƙofa kuma 'yan sanda ne guda biyu tsaye masu baƙaƙen kaya. Sai ta ɓarin su Abba da suke wani ɗan sanda ne amma shi wandonsa ne baƙi, rigarsa kuma sky blue. Iyam ta yo kaina ta cakumo ni daga hannun Anti Na'im, ta hankaɗo ni gaban ɗan sandan wanda na ji ta kira shi da Usman. Kafin ta fara kora bayanin, dan Allah ku yi mata hukunci daidai da abin da ta aikata, wanda ya kashe ai a kashe shi, ta kashe jaririyar da bata ji ba bata gani ba. Malam ne ya doka mata tsawa da cewa, Jummai ya isa haka, kar na ƙara jin bakinki a wurin nan. Idan ba haka ba wallahi ranki zai mummunan ɓaci. Kana ya kalli ƙofar ɗakin ya ce da yaran, ku kuma kafin na ƙifta ido ku fita ku bar gidan nan. Kar wacce ta yi gangancin da minti 1 za ta cika mata a gaban idona. Kun san ni sarai zan saɓa muku. Sum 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 dukkansu suka yi hanyar waje cikin sauri. Idona ya kai kan Zahra'u da ke kuka tana faɗin, ya ita ce ta kashe ta, ya ka ƙwatar wa ‘yata haƙƙinta. Ta yi maganar da ɗan sandan da ke kusa da Abba, saka mata ankwa, furucin da yayan nata yi kenan. Ni kuma yana kallo na cikin ɗaga murya wanda har sai da na ji tsoro ya ce, ke ba da hannunki. Sai ɗaya daga cikin 'yan sandan da ke tsaye bakin ƙofa ya tako ya zuwa gare ni. Ya buɗe ankwar yana cewa na ɗaga hannayena. Muryar kukan Ummani ta cika falon da faɗin, don Allah a fara bincike tukun. Ku fara bincika amma tabbas ba za ta iya kashe rai ba. Ba za ta kashe jaririya ba. Ajalin yarinyar ne ya zo a hannunta amma ba ita ta kashe ta ba. Yadda take maganar a ruɗe, ta taso da hanzari ta zo wajena Abba ya riƙe ta. Ta taso da hanzari za ta zo wajena Abba ya riƙe ta. Sai ta sake fashewa da kuka tana faɗin, Arba kar ka bari su tafi da ita.
Yarinyar nan sharri aka yi mata wallahi. Muryar Abba da Allah ɗaya ya san me yake cikinta ya ce, na sani Sa'ida, na sani Sa'ida ba za ta taɓa aikata abin da ake tuhumarta da shi ba. Sai dai lamarin a zarge ka da kisan kai babba ne wanda a halin yanzu ba za mu iya mata komai ba. Tunda har shi mijin nata ya yarda ita ta aikata, babu yadda za mu yi ba ita ta aikata ɗin ba. Mu bar hukuma ta yi aikinta, mu kuma za mu kwana muna gaya wa Allah shi ne shaidarta. Allahnta shi ne kawai zai kawo mata mafita. Idona na kansu dukkansu a rauna suke maganar. Sai na ji na bar tausayin kaina na koma tausayin kansu. Kallon ɗan sandan na ba musu na ɗaga hannaye na biyu a haɗe na miƙa masa. Sai Anti Na'im ta ce, ku tsaya, ankwa? A saka mata ankwa kamar ya? Ina shaidar cewa ita ta kisan kan kuke, ina shaidar da ke cewa ita ta kisan kan da an ina shaidar da take cewa ita ta kisan kan da ake tuhumarta da shi? Yayan Zahra'u ya ɗaga murya da faɗin, wace ce ke da zaki hana hukuma yin aikinta? Ba ki da hurumi akan wannan lamarin, saboda haka ki koma gefe. Ta dube shi ta ce, idan da hadasi a kanka za ka san cewar ina da hurumi akan lamarin da ya shafi maƙociyata. Ba zan yarda da wannan cin zarafin da ake neman yi ba. Zargi ne kuke yi, ba ku da tabbacin ta aikata. Ya nuna ta da bindigar hannunsa ya ce, malama ki tsaye, malama ki iya bakinki, hukuma ba sa'ar wasanki ba ce. Safiya ce ta faɗo falon kamar an je hota. Turustai daga nesa tana bin hannayena da kallo da ke cikin anka. Har ta ƙaraso gabana cikin girgizar lamari. Har ta ƙaraso gabana cikin girgizar lamari. Ankwa suka sa miki Sa'ida, tafiya za su yi da ke? Menene hujjarsu na kin kashe musu yarinya? Sai kuma ta damƙi kafaɗata, iya ƙarfinta tana jijjiga ta cikin ɓacin rai take faɗin, tun yaushe na gaya miki ki nisanci taɓa musu yara, tunda ba ta so. So nawa na faɗa miki kar ki ƙara kallon ko da inuwar 'ya'yanta ne. Ko me yasa ba kya jin magana ta ne? Me yasa idan na baki shawara ba kya ɗauka? Yanzu ai ga irin ta nan. Garin nuna wa 'yar ta ƙauna sun nuna miki ƙazafin yin kisa. Sai ta juya tana kallon ɗan sandar da faɗin cewa, cire mata wannan abar, kada ku saka mata. Ta yi maganar cikin ƙarajin murya tana neman warce mukullin. Ganin ta ruɗe tana neman ita ma sanya kanta cikin matsala, sai Abba ya ce da Maman Yasmin ta kamo ta. Maman Yasmin da Anti Na'im suka riƙo ta tana fuffuzgewa tana faɗin, wallahi wallahi Abba sharri suke mata, ɗan sanda ƙarya ne. Ɗan sanda ƙarya ne, kar ku ci mutuncinta. Na rantse da Allah ƙarya suke mata, sharri ne, ba za ta aikata ba. Abba dama akwai abin da baka sani ba game da zaman Sa'ida a gidan nan. Zan maka bayanin komai Abba a wannan karan, ka tsaya ka saurare ta. Magana take tana kuka tamkar ita aka yi wa kisan. Magana take tana kuka tamkar ita aka ce ta yi kisan. Ta faɗa jikin Ummani ta kankame ta tana cewa, Nazifa Allah ya kama ka, haƙƙinta ba zai barka ba, sai Allah ya saka mata da gaggawa. Wallahi sai rayuwa ta wulaƙanta ka akan baiwar, wallahi sai rayuwa ta wulaƙanta ka akan, wallahi sai rayuwa ta wulaƙanta ka akan cutarwar da kake yi wa baiwar Allah nan Sa'ida. Ka jira lokaci ta lala ne, yanzu duniya take nema. Ka jira lokaci ta lala ne, yanzu duniya take nema. Ka jira lokaci ta lala ne, yanzu duniya take ma. Muryar Malam na fidda ɓacin rai tsantsa ya ce, To wai ni matsalar cikin gidanka me ya kawo hukuma cikinta? Su waye shaidun gani da idon cewar ita ta kisan har aka yi gaggawar gayyato hukuma? Yarinya dai ga ta nan a hannunka babu ƙwarzanan komai. To da me ta yi amfani wajen kashe maka ya? Ko haka ɗaya kuka ɗaura mata laifin da bata ji ba bata gani ba? Muryar Nazifin ta fito tar cikin shirin da ya Muryar Nazifi ta fito tar a cikin shirin da ya ratsa saboda gaggawar. Muryar Nazifin ta fito tar Muryar Nazifin ta fito tar a cikin shirin da ya ratsa saboda ɗagawan muryar malam.
Ban da masaniyar zuwan hukuma, amma malam ya ce Sa'ida ta tsani yaran nan yadda ka san annabi da kafiri. Wallahi banda ina da haƙuri, babu namijin da zai zauna da macen da ba ta ƙaunar jininsa irinta. Bana so a ce ina kai ƙararta, shi yasa nake ƙoƙarin barin takaicin iyani. Kuma malam ba ta ɗaukar yaran nan kwata-kwata. Ko na ce ta ɗauka sai ta ƙi, amma yau ta ɗauki yarinyar har ma da goya ta fita tana yin aiki. Sai malam ya katse shi da cewa da ta fita da ita aikin sai ta dafa ta ko kuma ta soka mata wuƙa ko? Ya yi magana yana jifan Nazifi da mugun kallo. Abba ya sauke nan nauyin numfashi ya ce matsalar ka. Abba ya ce matsalar ka fito ka nuna ƙiyayya ƙarara kenan. Komai ko ka yi mummunan furuci, ita ƙiyayya ɓoye ta ake, magana kuma zarar bunu ce, magana kuma zarar bunu ce, ba komai ake gudu ba illa irin wannan ranar. Malam ya dubi yayan Zara'u ya ce, kaga ku je za mu san yadda za mu yi da lamarin nan da kanku. Kaga ku je za mu san yadda za mu yi lamarin Kaga ku je za mu san yadda za mu yi da lamarin nan da kanmu. Ku je ba wai ba ma buƙatar hukuma, ku je kawai ba ma buƙatar hukuma a ciki. Ya kaɗa kansa ya ce, ai ba zai yiwu ba ranka ya daɗe. Lamarin kisa fa ya wuce duk inda lamarin hukuma ya wuce duk inda tunaninka yake. Idan a ce ba a gayyato mutum farko mun sani ba, da a ce tun farko ba a gayyato mutum, da a ce tun farko ba a gayyace mu ba, da ba mu sani ba, amma yanzu ba zai yi mu ƙyale ta ba, duk da cewa mai zargi ce a wurinmu, idan muka bar ta ko da bata aikata ba, zafin zuciya zai iya sawa ta aikata abin da ba daidai ba, ko kuma ta aikata ɗin an tafi an bar ta ko gaba ma za ta ƙara yi. So dole ne sai mun tafi da ita can wajen mu an shigar da bayanai duba da yadda ita uwar yarinyar ta shiga da ƙorafin. Sannan kaga su da suke ƙarar suna da shaidu, ita kuma ba ta da su. Suna da shaidu, ita kuma babu wata shaidar nuni da cewa bata aikata ɗin ba. If a ce ma da akwai, za mu iya duba kes ɗin iya nan mu gani, idan na ƙyalewa ne mu ƙyale. To amma yanzu za mu tafi da ita dai, za mu tafi da ita ta bayar da nata bayanin, su ma su ƙara ba da nasu, duk mu shigar a rubuce. Nan za mu duba mu gani me ya dace a yi. A'a, lamarin ya tsaya iya station ne ko kuwa da yiwuwar mu tura shi gaban alƙali? Durƙusawa nai na fashe da kuka sosai mai tsanani. Durƙusawa ne na fashe da kuka mai Durƙusawa ne na fashe da kuka mai tsuma zuciyar duk wani mai imani. Wallahi ba ni na kashe ta ba, wallahi azim ban taɓa yunƙurin cutar da su ba, ban taɓa. Kin ga adana duk wasu kalamanki, idan muka je can kya mana bayani. Anan babu wani amfanin su gare ki. Ku sa ta a gaban mu je. Abba ya ce, yallaɓai, a yanzu ne za mu iya shigar da tamu ƙarar na cewa ba mu yarda da abin da ake tuhumar ta a kai ba, ko kuwa sai sun gama shigar da nasu rahoton? Eh, da zarar mun gama jin bayanansu, idan mun ga da yiwuwar zuwa gaban alƙali, to kuna iya neman lauyan da zai tsaya muku. Kuma dai kenan ku ji daga gare mu a can station ɗin. Ya Shek ya ce, yallaɓai, mu ta ɓangaren mu za mu iya shigo da likita cikin kes ɗin don bincike kafin a yi jana'izar yarinyar? Ɗan jim yayi kafin ya ɗaga kai ya ce, eh, za ku iya yi, hakan ma dabara ce ta nemar wa kai mafita da kuma sauƙaƙa wa shi likitan naku. Idan har maganar ta kai gaban alƙali kenan. Bari na saka mata hijabinta, Maman Yasmin ta faɗa yayin da take dakatar da tafiyar mu. Hijab ɗin ta saka min sannan muka wuce. Ɗan sanda ɗaya gabana, ɗaya bayana ɗaya. Ɗan sanda ɗaya gabana. Ɗan sanda ɗaya gabana, ɗaya bayana. Zan shiga motar 'yan sandan Abba ya ce, babu bawan da Allah baya jarabta. Babu bawan da Allah baya jarabta, taki ƙaddarar rayuwar kenan. Mai cikakken imani shi ke karɓar ƙaddara a duk yadda ta zo masa. Ki yi ta kiran Allah a cikin zuciyarki da bakinki, sannan ki nutsu wajen yi musu bayani wanda Sannan ki nutsu wajen yi musu bayani wanda ba za a samu matsala ba. Ki ƙara dulmi wanda ba za a samu matsala ki ƙara dulmiya kanki ciki ba. Ba na son tsoro. Ba na so ki yi musu ƙarya, kin ji Sa'ida, ki faɗi duk gaskiyar da kike da ita. Kar barazana da tsawa ko duka su sa ki canzawa daga abin da kika faɗa farko. Babu abin da zai ƙwace ki face gaskiya. Za mu biyo bayan ku yanzu ke mu. Za mu biyo bayan ku yanzu. Allah ya miki albarka ya kuma shiga lamarinki. Tunda Abba ya fara maganar, kallonsa kawai nake yi ta cikin ruwan hawayen da ya cika idanuna. To ban san ya zan fassara yanayinsa ba, amma daga aman muryarsa zuwa yanayin ban amma daga aman muryarsa zuwa yanayin da ban taɓa ganinsa a ciki ba, zan iya cewa wani lamari ne babba da ban tsammanin zai iya faruwa ba. Na fashe da kuka sosai, ‘yan uwana ne kawai suka fito ganin tafiyata, banda yaya Imam da ya tsaya daga ciki. Ina jin mahaifiyata na gunjin kuka, Safiya ma na yin nata tana neman zabura ta shiga motar. Sai ga inspector ɗin sun fito da shi da yaya Iman da kuma Nazif, wanda har wa lokacin riƙe ke da gawar yarinyar a hannunsa. Lokacin da motar za ta tashi, yaya Imam ya ce, "Ki bar kuka daga nan zuwa bangon duniya. Ki bar kuka daga nan zuwa bangon duniya su shigar da ƙara. Kina da Allah kuma kina da Musa Ida. Za mu tsaya miki ko da silar hakan za mu ƙare. Na yi miki alƙawarin bayan kukar mutuwar rashi. Na yi miki alƙawarin bayan kukar mutuwar rashi ba za ki iya yi. Na yi miki alƙawarin bayan kukar mutuwar rashi da za ki iya yi a nan gaba. To kin bar yin kowanne kalar kuka na kunci muddin ina raye." Wani sabon kuka ya zo min. Garin na kalli yaya Imam, ƙwayar idona ta shiga cikin na Garin na kalli yaya Imam, ƙwayar idona ta shiga cikin na Nazifi. Na yi saurin rufe idona tare da kifa kaina a saman cinyoyina. Haka aka tafi da ni, mutane sai kallo na suke yi. Ne ƙoƙarin rufe fuskata kamar yadda Anti Na'im ta ce min. Muna zuwa can station ɗin na roƙe su akan da su taimaka min na yi sallah. Aka haɗa ni da ɗan sanda ya raka ni zuwa banɗaki na yi alwala. Sannan ya dawo da ni ofishin inspector. Na yi sallolina na azahar da la'asar. Na nemi taimakon a bani Alƙur'ani, duk ba a hana ni ba. Na ɗan yi karatu na mintuna 3, sannan na ɗaga hannu sama ina faɗa wa Allah. Kuma lokaci ɗaya sai na ji nutsuwa na wanzar min, duk wani tsoro na korewa daga zuciyata. Sai da aka yi sallar magariba nan aka bar ni na yi sallah, sannan aka zo shigar da rahoto na. Aka yi min tambayoyi na faɗin duk abin da yake min. Aka yi min tambayoyi na faɗin duk abin da yake nan. Suka kammala rubuce-rubucensu. Bayan ɗan wani lokaci ina nan zaune, sai ga ita Zahra'un da Nazifin. Ita da ta shigar da ƙarar ta bayar da nata bayanan, sannan aka yi mata tambayoyi. Bayan sun gama da ita, shi ma ya ba da nasa. Kana ɗan sandan ya ce suna iya tafiya, za su neme su daga baya. Ni kuma aka shaida a Abba za a tsare ni nan da zuwa gobe su gama binciken bayanai. Iyayena da 'yan uwa suka kasa tafiya, umma na har lokacin kuka take yi. Safiya ma haka wacce take ta kiraye-kirayen waya. Haka ma malam da shi da yayan shago, har aka shigar da ni cikin sel duk suna tsaitsaye. Bayan an rufe ni kuma suka juya suka tafi, kowa jiki a mace. Ina zaune ciki bayan shafe tsayin wasu lokuta na yi nisa cikin tunani, sai na ji an kwankwasa ƙarfen sel ɗin. Na buɗe ido na ga Abba ne tare da ɗan sanda. Na taso da sauri na zo na tsaya bakin wajen. Ɗan sandan ya ce da Abba, "Minti 10 muka baku." Abba ya zauna a ƙofar sel ɗin ya buɗe kwanon. Abba ya zauna a ƙofar sel ɗin ya buɗe kwanon abinci, ya ce na zauna nema. Daga bakin ƙofar na zauna, shi kuma ya saka hannu cikin kwanon abincin. Shi kuma ya saka hannu cikin kwanon abincin. "Daure, daure, ko babu yawa ki cikin ji, ba na so ki kwana da yunwa." Ba na jin baki na zai ɗanɗanon wani abinci, haka babu buƙatar abincin a cikina, amma saboda Abba na haka na buɗe baki.
Haka na buɗe baki ya zuro hannunsa ta ƙarfen yana saka min abincin. Ban daina amsa ba har sai da ya bar ni da kansa. "Bari na siyo miki lemo ki sha ko?" ya faɗa yana lalubar aljihunsa, wanda na san babu ko ₦5 a ciki. Na riƙe hannunsa ina girgiza masa kai na ce, "Abba, na ƙoshi ai." Ya miƙe yana faɗin, "Barato na ɗauko ruwan, kin ga na manta shi a can kanta." Yana tafiya ya dawo jikinsa sai rawa yake, kamar yadda sai da ya fara cin abincin a ɗazu haka yanzu ma sai da ɗan sandan ya ce ya fara sha ruwan, duk da kuwa fiye wata ne. Lokaci na cika ɗan sandan kuwa ya ce wa Abba lokacinsa ya kare. Abba ya ce min, "Kar ki hana kanki bacci, kuma ki yi min alkawarin ba za ki kwana kina kuka ba. Sauran fiya watan nan guda biyu, ki yi alwala cikin dare ki yi sallah. Sai mun dawo zuwa gobe Allah ya kai mu. Sai mun dawo zuwa gobe idan Allah ya
Mijinki ne yake bibiyar matan banza a waje, ko kuma wata ce a waje take so ta ƙwace miki mijinki, ko kuma baƙar kishiya gare ki mai biye-biye. Uwar miji ce matsalarki ko kuma dangin miji. Idan kina fama da waɗannan matsalolin, wannan maganar taki ce. Na zo muku da wani sirri na mallaka mai taken raƙumi da akala. Sunansa kaɗai ya isa ya fallasa miki sirrikan da ke cikinsa. Idan har kin san mijinki yana fita ya nemi matan waje, ko kuma wata ce ta ɗauke wa mijinki hankali, to ki yi amfani da wannan raƙumi da akala. Yanda kika tsani mutuwa, haka mijinki zai ji ya tsani ko da jin labarin zina ma, balle aikata ta. Haka zalika ba kowane namiji ba ne don yana kula mata yana aikata zina ba. To ko da a ce kula-kulan matan yake, kika yi amfani da wannan raƙumi da akalan, zai ji hankalinsa gaba ɗaya ya dawo kanki ke matarsa ta gida. Idan ma baƙar kishiya gare ki, ta hana ki sakat ke da mai gidanki, kika yi amfani da wannan raƙumi da akalan, to ko bokanya ce ta haife ta, sai ta ganki ta ƙyale ke da mai gidanki. Ina kuma macen da saurayinta ya yaudare ta bayan ya santa a ‘ya mace ya juya mata baya. To ki yi amfani da wannan raƙumi da akalan ki sha mamaki. Ina kuma macen da dangin miji ko uwar miji ta hana ta sakat ita da mai gidanta. Ki yi amfani da wannan raƙumi da akalan shi ne maganin matsalarki. Idan har kina fuskantar wulaƙanci, cin mutunci, barazana a cikin gidan aurenki, ko kuma kina da wata matsala da kika kasa gane kanta ko kuma warware ta, ki yi amfani da raƙumi da akala. Insha Allahu zai warware miki duk wata matsalarki ta gidan aurenki. Idan kuma mijinki ne baya jin daɗin mu'amala da ke a ɓangaren kwanciyar aure, ki yi amfani da raƙumi da akala domin yana saukowa da mace ni'ima da kuma ɗumi sannan yana ƙara wa mace daɗi. Ga masu buƙatar sirrikan mallakokinmu iri daban-daban, za su iya tuntuɓar mu domin muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya, kama daga Nijar, Amerika, Saudiyya, Germany da dukkan sauran ƙasashen da ke faɗin duniya. Sannan idan a Najeriya ma kike, za ki iya yin odar maganinki domin mu kawo miki har inda kike. Idan kuma a garin Kano kike, za ki iya garzayowa zuwa shagona domin ganawa da ni kai tsaye. Ga masu buƙatar magungunanmu, za su iya tuntuɓar mu ta lambobin waya kamar haka: 08142800199, wato 081 42 80 0199 ko kuma 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96. Sannan kar ku manta, muna kitso, lalle, makeup, gyaran amarya ciki da waje, gyaran mai jego, gyaran jiki, gyaran fuska. Ga masu buƙatar a koya musu dukkan waɗannan abubuwan, su ma muna koyarwa, ƙofa a buɗe take. Ga mutanen Maiduguri, za su iya tuntuɓar Yaron Gausu domin samun magungunansu. Ga mutanen Potiskum kuma, za su iya tuntuɓar Abbas Da ke bakin kasuwa domin samun magungunansu.